Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 24 ga watan Oktoba, shekara 2022. Salama kamar kogi, salama kamar kogi. Inda aka ba mu karatu yana daga Ishaya Sura 48 aya 18 zuwa 22. Ishaya Sura 48 aya 18 zuwa 22. Da ma ka kasa kunne ga umurnaina, da salamarka ya zama kamar kogi, adalcinka kuma ya zama kamar rakuman ruwa. Zuriyarka ta zama kamar yashi, da yayan cikinka kamar tsakuwa. Da ba a yanke sunansa ba, ko a hallaka shi daga gabana. Ku fita daga Babila, ku gudu daga Kaldiyawa, ku yi shela da muryar rerawa, ku faɗa, ku faɗa har iyakar duniya, ku ce Ubangiji ya fanci bawansa Yakubu. Ba su ji ƙishirwa ba sa'ad da ya bishe su cikin hamada, ya sa ruwa ya zubo musu daga dutse, ya farface dutsen, ruwa kuma ya bugo. Ba salama, in ji Ubangiji, ga mugaye. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar da cewa na daga Zabura Sura 29 aya 11. Zabura Sura 29 aya 11. Ubangiji zai ya ba mutanensa ƙarfi, Ubangiji zai albarkaci mutanensa da salama. Zabura Sura 29 aya 11, Zabura Sura 29 aya 11. Ubangiji zai ya ba mutanensa ƙarfi, Ubangiji zai albarkaci mutanensa da salama. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Salama kamar kogi, salama kamar kogi. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi Ishaya Sura 48 aya 18, Ishaya Sura 48 aya 18, ya ce, da ma ka kasa kunne ga umurnaina, da salamarka ya zama kamar kogi, adalcinka kuma ya zama kamar rakuman ruwa. Wato ga duk mai kasa kunne ga kalmar Ubangiji, ga umurnin Ubangiji, to lalle irin wannan za a samu salama yana bubbulowa kamar ruwan kogi. Haka kuma za a samu adalci yana kasancewa kamar rakumin ruwa, wato ruwa mai tasowa, a turanci ana cewa wave. Daga wannan nasin mun ga alaka kai tsaye tsakanin biyayya ga dokoki. Wato duk inda ake biyayya ga dokokin Allah, lalle za a samu salama kamar kogi. Lokacin da wani ya karɓi Kristi kawai, abu na farko da suke samu shine salama. Wato kaunataccen Ubangiji, wanda ya karɓi Yesu Kristi, idan aka tambaye su yaya kuka ji bayan kun karɓi Yesu, babban abu na farko da suke faɗa shine sai su ji wani salama ya shigo musu zuciya. Ko ta yaya, ba zato ba tsammani sun sami salama. Abin da ya faru da ‘ya'yan Allah kenan, domin wanda yake ciki shine sarkin salama da kansa. Wato kaunataccen Ubangiji, idan an ce mutum ya karɓi Yesu, to lalle ya gayyaci Yesu ya shigo cikin rayuwarsa. Kuma Yesu Kristi mu san cewa shine sarkin salama. To shin idan ya shigo cikin rayuwa, yaya za a yi ba za a samu salama ba? Lalle salaman nan ita ce za ta kasance a lokacin da an gayyaci Yesu, an karɓe shi, kuma ya shigo cikin zuciyar kaunatattu. Kaunataccen Ubangiji, ayar hada cewar mu a Zabura Sura 29 aya 11, Zabura Sura 29 aya 11, wannan ayar hada cewar mu ta ce, Allah zai ba da salama ga mutanensa ne kaɗai. Wato babu mai morar salama illa ‘ya'yan Allah wanda suka karɓi Yesu. Idan ba a cikin wa'yannan ‘ya'ya na Allah, wato mutanen Allah, ba za a sami salama ba. Wanda suka yi wa Allah rashin biyayya ba su da salama. Idan muka dubi Ishaya Sura 48 aya 22, Ishaya Sura 48 aya 22, za mu ga cewa duk wanda bayya biyayya ga Allah bayya morar salama ba. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya sa mun karɓi Ubangiji, kuma lalle muna biyayya ga umarninsa da dokokinsa, haka kuma mu mori salama a cikin sunan Yesu.
Amin. Kaunataccen Ubangiji, Karin Magana Sura 28 aya 1. Karin Magana Sura 28 aya 1 ya ce mugaye suna gudu sa'ad da ba wanda yake bin su, wato ba mai korin su amma suna gudu. Amma adilai suna da ƙarfin hali kamar zaki. Wato duk mutum mai adalci, mai bin umarnin Ubangiji, mai tsoron Allah, to za a ga irin waɗannan suna da jaruntaka, babu tsoro, suna nan kamar zaki. Amma duk mai zunubi za a ga kullum yana cikin tsoro. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Samun duk kuɗin duniya ba zai kawo muku salama ba, babu. Kuna samun salama ne kawai ta wurin yin biyayya da kalmar Allah, wato ta wurin karɓan Yesu ya zama mai cetonku. Na sami damar haɗuwa da hamshakan masu hannu da shuni, wato masu hali, masu arziki. Kuma idan na ce muku masu kuɗi, ina nufin lalle masu kuɗi. Duk da haka wasu daga cikin waɗannan mutane ba sa iya yin barci da dare ba, wato su masu arzikin nan. Akwai wani babban attajiri da ya taɓa gaya min cewa bai ya iya barci ba. Ya bayana min cewa a duk lokacin da ya kwanta ya rufe idanunsa domin ya yi barci, sai ya ga kansa kawai yana cikin matattu, wato sai ya ga kansa cikin gawaki. Wataƙila ni Baba Adeboye wataƙila ban da wadata sosai ba, amma da zarar kaina ya bugi matashin kai, wato filo, sai na yi barci nan take kaman jinjiri. Mutumin da ya yi sata a jiya ba zai iya samun kwanciyar hankali ba, saboda yana tunanin ‘yan sanda za su buga masa ƙofa jim kaɗan. Wanda ya shiga fasikanci ba zai iya samun kwanciyar hankali ba, domin a lokacin da ya ga matarsa ta ɗauki wayarsa zai iya kamuwa da ciwon zuciya, wato hawan jini. Wanda ya yi karya jiya zai kasance yana tunanin wasu ƙarye-ƙaryen, wato wasu ƙarya da zai yi yau domin ya mara ma na jiya baya, kada ya manta ya kuma fallasa kanshi. Kaunataccen Ubangiji, rashin biyayya ga kalmar Allah yana ɗauke ma mutum salama. Kaunataccen Ubangiji, zaɓi a zama masu biyayya ga Ubangiji a kowane lokaci, kuma salamarsa za ta gudana kamar kogi a cikin rayuwarku. Bari Ubangiji Allah ya ba da iko morar haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga babban bayani da ta ce, babu wani ko abu, babu wani abu, babu kuma wani mutum wanda zai iya ba ku salama sai dai Sarkin Salama da kansa, wato Yesu Kristi. Kaunataccen Ubangiji, duk mai neman salama, babban bayani yana mai da hankalinmu cewa babu abin da zai ba da salama, ba aure ba ne, ba samun kuɗi ba ko mallaka ko kuma matsayi da sauransu, a'a, duk wannan ba zai ba da salama ba. Haka kuma babu mutum da zai iya baka salama, mutum ɗan adam babu. Amma wanda zai iya ba da salama shine Sarkin Salama da kansa, wanda shine Yesu Kristi mai cetonmu, Ubangijinmu, shi kaɗai ne zai iya ba da salama. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, inda muke neman salama, mu gudo gurin Ubangiji Yesu mu rungume shi, haka kuma mu mori salamar a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki wanda muke cikin shekara, muna cin gaba da Markus Sura 12 har zuwa 13. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Markus Sura 12 har zuwa 13. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.
Yeah, Ƙaunar Allah, let me tell you what it means in English. It's love like fire that you can't extinguish. It's sustained just like time in the Greenwich. Never had much money, but with love I've been rich. I mean rich. Other thing provides a solution to all this chaos, to man's pollution. Love so clear like high resolution. If we evolve, then it's man's evolution. He loved me, no one this of me. I'm guilty. Save me, how you forgave me, so filthy. And he loves me the way that I am. I can do what he planned if he sees that I can. Yo, but the flip side is the most beautiful. He loves you too at your most inexcusable. So when you share that Jesus don't care, just turn around, 'cause he's standing right there. Yeah.